Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 22. Washe gari, kamar yadda Abu ya faɗa musu ne, zo ya same shi lokacin ya bashi lokacin. A lokacin ya zo cikin manyan kaya da suka yi mishi matuƙar kyau. Abba ya mishi su har ɗakinsa da yake so ya zauna, suka gaisa cikin girmamawa. Kafin Abba ya ce, "Abin da ya sa na ce ka zo, kamar yadda na sanar da kai a waya, yarinya ta ce kai take so, kai za ta aura. Abin da nake so da kai, kafin a kai ga iyaye su shiga magana, ina so kai da ita ku je ku yi gwajin jini, a kawo min sakamako na gani kafin magana ta yi nisa." Cikin gamsuwa Musin ya daga kai kansa haka sai ce, "Haka ne Abu, za a yi kamar yadda ka ce insha Allah. Yaushe kake so mu je din?" Abba ya ce, "Duk lokacin da kuka shirya, amma akwai abokin Imran Nura, tare da shi za ku je a yi komai a gaban shi." Musin ya sake cewa, "To Abba, ko yanzu in yana nan sai mu je, in dai babu damuwa." "To shikenan, zan nemi Nura a waya, in yana kusa sai ya zo ku je, in baya nan lokacin da yake da lokaci sai ku je." Musin ya ga da kai ya ce, "To Abba." Waya Abba ya ɗauko ya kira wayar Nura, aka yi sa ya ɗauka, ya ce mishi in yana kusa ya zo. Aka yi sa yana nan, ya ce gashi nan zuwa. Ba jimawa Nura ya shigo ɗakin, da sallama suka gaisa da Abba kafin ya mika Musin hannu suka gaisa. Abba ya ce, "Nura, akwai inda za ka ne yanzu?" Girgiza kai ya alamun a'a kafin ya ce, "Babu inda zan je Abba. Akwai aike ne?" "Shi ne wanda zai auri ƙanwar ko har magana ta yi nisa. Kai ne wakilin Imran, shi yasa na kira ka. Ku je asibiti a yi musu gwaje-gwajen na jini, sai ku kawo min sakamakon." Kallon Muhsin Nura ya suka haɗa ido kafin ya ɗauke kansa ya dawo da kallon sa ga Abba. Ya ce, "To Abba, za mu je yanzu. Ko ba yanzu za mu je ba?" "I, yanzu za kuma na ku jira na kira Jannat ɗin." Cikin girmama suka miƙe suka fita zuwa inda motar shi take. Abba kuma ya shiga gida. Jannat na zaune kusa da Gwaggo. Abba ya ce, "Jannat, maza ki tashi ki saka mayafi ki je, ga Musin da Nura can a waje. Suna jiran ki, za ku je asibiti a yi muku gwaje-gwaje na jini." Gwaggo ta kalla Abba ta ce, "Gwaje-gwajen me kuma malam?" "Na jini mana, inda cututtukan nan suka yi yawa, gwara kowa ya san matsayinsa kafin magana ta yi nisa." Gwaggo ta girgiza kai ta ce, "Haka ne." A lokacin Jannat ta fito cikin dogon hijabi har ƙasa. Ya kalle ta ya ce, "Suna waje suna jiran ki shi da Nura." Da to ta amsa ta nufa hanyar fita cike da nutsuwa. A kusa da mota ta hango sai ta karasa inda suke, da murmushi ta kalli Nura. Ta ce, "Ina yini ya Nura?" Fuskarsa babu walwala ya amsa yana kawar da kansa gefe. Duk sai ta ji babu daɗi, kasancewa ba haka suka saba gaisawa ba. Hada ido suka yi da Musu ne mata murmushin da ya wanke mata zuciya. Ta sunkuyar da kanta ƙasa tana murmushin ita ma. Da kanshi ya buɗe mata bayan motar ta shiga, shi ma ya shiga. Nura ya shiga gaba suka bar cikin unguwar. Kallon Nura da yake aikin danna wayarsa ya ce, "Akwai wani likita da na sani a wani private hospital da ke nan kusa, sai mu je." Nura da zuciyarsa take a cunkushe ya dago ya ce, "A'a, gwara mu je Murtala, akwai abokina da yake aiki a lab din." Ya zune fuska Musu ne ya ce, "Gaskiya ba zan iya zuwa na asibitin ba, mutane sun yawa, ba na son cunkoso." Kamar ya maki shi haka Nura yake ji. A daƙile ya ce, "Sai mu je Nasarawa." "No, gwara mu je AKT, gara mu je AKTH." Ta baki Nura ya bai ce komai ba, dan ba ƙaramin zafi yake ji a ran shi ba in ya tuna matar da abokinsa yake mutuwar ƙauna za ta yi aure. Shi yasa suke ba shi haushi su dukkanin su. Babu wanda ya ce komai har suka karasa asibitin. Ya fakin kafin ya ɗauko waya ya kira kafin su fita daga motar. Direct lab suka nufa, wanda ya yi wa waya wajen suka je aka faɗa masa medical check-up za a yi musu na jini. Babu bata lokaci aka ɗauki jinin su su duka biyun aka shiga aunawa. Sun jima a wajen kafin a kawo result ɗin. Musin bai karɓa ba, aka bawa Nura ya buɗe ya gani. Na kowane ciwo da aka yi musu gwajin duka babu genotype, kuma dukansu AA ne. Ninkewa ya saka aljihu kafin su ɗauki hanyar dawowa gida, duka babu mai magana har lokacin. Da suka isa ya fakin, Nura ya mun sallama ya fita ya bar su a motar. Jiyowa Musu ne yana kallon idan ta ya murmushi ya ce, "Hijab yana yi miki kyau sosai." Murmushi ita ma ta yi ta ce, "Kai ma saka manyan kaya da hula suna yi maka kyau sosai." Yar dariya ya ce, "Shi wannan ɗin waye?" Ta gane Nura yake nufi. Hakan ya sa ta ce, Sunan shi Nura, shine kadai abokin yayana. Jinjina kai kamar Abba bai faɗa masa bai ce, amma sai na ga kamar baya son aure na da ke. Dan zaro ido ce ta ce, haba dai, me zai saka ya ki so? Kawai dai yana kewar yayana ne. Haka ne kuma yanzu kin ga mun yi yawon mun gaji, na san kuma Abba baya nan. An jima zan da na san zuwa lokacin result din ya ji hannunsa, sai na ji me zai ce ko. Daga kai ta ce, to Allah ya kai mu anjima. Ya amsa da amin, suka sallama, ta fita daga motar ta shiga gida. Kamar yadda ya ce kuwa, bayan sallar isha ya da zuwa lokacin Nura ya kawo Abba sakamakon. Ya kuma tabbatar da Abu babu mai matsala a cikinsu, dukkaninsu lafiya suke. Ko da Abba suka haɗu da Musin ɗin, cewa ya turo magabatan shi. Farin ciki wajen Musin kamar an tsoma shi ya aljanna haka yake ji. Ya dinga yi wa Abba godiya har abin ya ba Abba mamaki. Ko Jannat bai tsaya nema ba, yi wa Abba sallama ya tafi. Burin shi ya je gida ya sanar da iyayen shi. Gwaggo da Abba suna zaune a tsakar gida kamar ko da yaushe. Jannat ta shiga wajen Umma. Abba ya kalli Gwaggo ya ce, yaron nan fa na sanar da shi ya turo magabatan shi. An yi gwaji komai lafiya. Gwaggo ta kalli Abba kafin ta ce, to Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Amma wani lokacin nakan ji babu daɗi in na tuna da Imran, sai na kamar ba yi mishi adalci ba. Ajiyar zuciya Abban ya ce, ni ma ina yin wannan tunanin. Abin da yake dakatar da ni a kansa shine in na tuna shi fa ya ce ba da aure yake son Jannat ba. Kuma abin da yake kuma ɗaure min kai, duk lokacin da na istiyara akan auren Jannat, fuskar Imran Allah yake nuna min a mafarki. Kar kuma ki ɗauka so ɗaya ne hakan, har sau uku ina ganin fuskarsa. Amma ya rame kamar ba shi ba. Kwanaki na yi wani mafarki, a mafarkin sai Allah yake nuna min kamar sila bayyana Imran yana tattare da auren Jannat ne. To amma na rasa ta yaya hakan za ta kasance. Allah kaɗai shine ya san abin da ya ɓoye, mu jira mu kawai mu ga ikon Allah. Ajiya zuciya gogo ta ce, to Allah ya sa mu ga alkhairi. Ya amsa da amin, suka ci gaba da hira. Momi, Daddy, Mufi, kuna ina? Da aka yi shiga falon gidan yana kalle-kalle, dukkanin suna falon sama. Daga saman Mufi ta ce, ga mu nan yaya. Bai jira kuma bai hau saman a guje cike da farin ciki. Zama ya kan kujera ya kalli family din nasa yana murmushi. Wanda ya nuna yana cikin yanayi mai daɗi. To lafiya kake kuwa? Ka zo ka samu a gaba kana murmushi, me ya faru? Momi ta faɗa tana kallon shi, ita ma da murmushin akan fuskarta. Daddy, iyayen Jannat sun ce na tura magabata na a yi magana aure. Ya faɗa cikin zumuɗi. Har gyara zama yake akan kujera. Tsaki momi ce ta ce, yanzu akan wannan ka zo kana kwala mana kira? Ni wallahi na ɗauka wani babban al'amari ne ya saka ka farin ciki haka. Kallon mahaifiyar ta sai ya ce, Momi, wannan ba abun farin ciki ba ne ba kenan? Cewa aka yi fa na turo a yi magana aure na da ita. Me zan yi in ba farin ciki ba? To dama ai dole su ce ka turo, kaf dangin su babu wacce ta samu kwatankwacin ka. Ya za a yi su bari ka subuce musu? Daura fuska ya ce, Momi, iyayen matata ne, please ki daina faɗar haka a kansu. Ba su da kwaɗayin kuɗi ko kaɗan. Ban taɓa bawa mahaifinta wani abu ya karɓa ba, sai dai ya ce na bar shi. Ki daina faɗar hakan, ba na so Momi. Dadi ya murmushi ya ce, kar ka damu son, ni ma na yi bincike duka akan yarinyar da kuma iyayenta. Ba su da matsala ko kaɗan, har zuciyata na amince da auren ku. But ku je ku yi genotype. Daga kai ya ce, i da za a banta ya saka. Ya da za a banta ya kira ni ya tura muka je aka yi mana. Hamma da na HIV da sauran cututtuka, kuma ba mu da matsalar komai don komai normal da gani a ita. Girgiza kai Daddy ya ce, okay, good. Yanzu me kake so a yi? Kawai ka tura gobe a jiya tsayar da rana, kuma bana so a ɗauki lokaci. Ni wata ɗaya nake so a saka. Daddy ya ce, gobe ya yi wurin Musin, ka bari jibi Friday kenan, sai kawunan ka su je su nema maka auren nata. Sai a tafi da kuɗin aure da na saka rana ko? Dan matar ya ce, Daddy, Friday ya yi nisa gaskiya. Bai yi nisa ba son, ai kamar yau ne, yanzu me kake so a yi a kai? Dan jimi kafin ya ce, ina son 500,000. Kafin Daddy ya yi magana, Momi ta riga shi da faɗin, gidan talakawan za a kai wa 500,000, me za su yi da ita? Momi, gaskiya ba na son haka, ya faɗa ransa a ɓaci yana cin magani. Daddy ya kalli Momi ya ce, ya ishe ki haka, ki bar shi abin da yake so tun da auren ta zai yi. Kar ku damu son, za a kai 500,000 ɗin kamar yadda ka ce, sai kuma me kake so? Daddy, ina so in aikai. Ina so idan an kai na canja musu gida.
Da kuma ba mahaifinta kuɗi da zai juya a hannunsa. Dadi ya girgiza kai ya ce, duka wannan babu damuwa son. Da abin da kake so ka yi sai ka yi min list ɗin su, kaji? Da farin ciki ya ce, na gode Daɗi. Bai kalli Momi bai miki ya wuce. Ya wuce su da sauri yana murmushi abin shi. Ita dai Mufi tun da aka fara maganar ba ta ce kuma bara ka gama tunanin masoyinta take yi. A daren ya sanar da Jannat iyayen shi za su zo ranar Friday. Za su zo kuma da magana ta auren su. Daga nan suka ci gaba da hirarsu. Kamar yadda aka ce, ranar Friday baki suka yi so suka samu tarba daga wajen Abba da yan uwansa da kuma yan uwan baba mahaifin Imran. Sun karɓe su hannu biyu cikin girmama su ma kuma ba su nuna wani abu ba. Duk da sun yi mamakin inda Musin ɗin ya ɗauko auren. Cikin girma da arziki aka gabatar musu da abin sha kafin a fara tattaunawa. Ba su jima sosai ba suka yi sallama suka tafi. Abba kuma ya shiga wajen Gwaggo ya ce ta saka hijabin ta su je gidan Umma. Sai ya faɗa musu yadda aka yi. Bayan Gwaggo ta sanar da Umma shigowa Abba ta saka mayafi. Abba ya shigo da sallama sai ya zauna ya ce, kamar yadda kuka sani, yau da an kawo kuɗin auren Jannat. Ya faɗa yana saka hannu a aljihu ya fito da damin kuɗi farare kar ya ajiye musu. Ga su 500,000 aka kawo har sa rana. To kuma sunan da wata ɗaya mai zuwa suke so a yi biki, amma na faɗa musu yayi kusa. Sun ce nawa muke so a tsayar. Na ce sai mun yi shawara. To yanzu ya kuke gani? Umma ta ce, to sai nake ganin a bar shi nan da wata 2. A ƙara wata ɗaya tunda da yarinyar ne ta kaɗai ce da mu, kuma iya ƙarfin mu za mu yi, ba za mu yi abin da ya fi ƙarfin mu ba. Shi wannan kuɗin da aka kawo yanzu mu fara ragewa, a fara yi mata kayan ɗaki da ɗan abin da ba a rasa ba. In ya so na hidimar biki za a nema. Amma ya kuwa gani? Abba ya ce, ku ne masu yanke hukunci, ai abin da kuka ce hakan za a yi ai. Umma ta kalli Gwaggo ta ce, ki yi magana to mu ta ba taki shawarar mana. Gwaggo ta girgiza kai ta ce, duk abin da kika yanke ni ma yana bayan shi. Umma ta yi murmushi ta ce, to a bar shi a hakan, tunda dai ga kuɗi yanzu a hannu za su iya yi mata gado da kujera har da kayan kicin ma. In dai babu damuwa a bar shi nan da wata 2 Allah ya kai mu. Ajiyar zuciya Abba ya ce, Allah ya kai mu. Dan abin da za a ƙara a kashe ai ba zai gagara ba insha Allah. Umma ta amsa da amin. Abba ya fita aka bar wa Umma kuɗin auren Jannat ɗin a hannunta. Labari ya baza unguwa an kawo kuɗin auren Jannat 500,000. Aka ta shigo wa Umma da Gwaggo murna, wasu suna farin ciki wasu kuma suna bakin ciki da hakan. A daren Musin ya zo wajen Jannat kamar yadda ya saba. Suna zaune a sauran gidan suna hira yake ce mata, kin ga Daɗi ya ɗauki nauyin komai, ya ce ta kayan ɗaki shine zai zuba miki. Murmushi ta kaɗan ta ce, na gode sosai, Allah ya ƙara girma. Amma bana tunanin Abba zai amince gaskiya. Me yasa ba zai yadda ba to? Haka ra'ayin shi yake. Murmushi Musin ne ya ce, zai yadda mana insha Allah, domin yanzu magana da nake miki Daɗi ya siyo komai na gidan wallahi. Yanzu ya batun iben dame dame za a yi. Dan jimta yi kafin ta ce, ni ba na ra'ayin yin waɗannan abubuwa ko ɗaya gaskiya. Zaro ido ya ce, me yasa ba kya so? Ha kawai. Tab, ai kon gara ki so dan ba za a yi biki na lami ba. Murmushi ta kawai bata ce komai ba, suka ci gaba da hira kafin ya zo tafiya ba ta kuɗi ya ce ta fara hidimar biki da su. Gida ta shiga ta ajiye Gwaggo kuɗin ta ce, kin ga ya bani wai na fara hidimar biki da su. Gwaggo ta kalli kuɗin ta ce, to an gode, ki ajiye, in a banki ya shigo sai ki nuna mishi. Gwaggo, kin san kuma me ya ce? Gwaggo ta kalle ta ce, sai kin faɗa. Cewa yayi wa mahaifin shi ya siyo komai da za a zuba a gidan. Ya ɗauki nauyin kayan gidan gabaki ɗaya. Gwaggo ta riƙe baki ta ce, to amma na ga ai wannan kamar aikin abbanki ne ko? Jannat ta ce, ni ma shine abin da na gani ai. Gwaggo za ta yi magana abban ya shigo da sallama suka amsa. Ya samu waje ya zauna. Bayan ya huta Gwaggo ta ce, malam, ka ji wa mahaifin yaron ne ya ce ya ɗauki nauyin komai da za a zuba mata a gidanta? Abba ya kalle su ya ce, ɗazu ya kira ni a waya da kansa ya sanar da ni hakan. Duk da na nuna ban amince ba, ni ma ina so na yi wani abin da za a nuna a ce mahaifinta ne mata. Amma ya ce shi duka yake so ya komai, shi ma ya yasa ce. Gaskiya ni ba na son zaƙewa akan irin wannan sabida gaba sai abin ya zo ya ja mata gori a gaba. Gwaggo ta shiru tana sauraron sai ya ɗora da cewa, shi ma yaron ya same ni akan wai yana so mu tashi daga nan gidan ko.
Ko kuma ya ruguje shi ya gyara mana, amma na hana, na ce masa na gode, ya bari a yi auren. Da abin da zai min sai ya biyo baya. Bayan nan mahaifinsa ya komin da kuɗi masu yawa wai na yi hidimar biki da su. Amma gaskiya ni tantamar karɓar kuɗin nake. Gogo da take saurara ta ce, to fa gaskiya ta bakin naka abin yayi yawa. Yanzu ma kai wanda ya ba wa Jannatu, kaga wanda bai ba Jannatu ta fara hidimar biki da su. Kallon kuɗin gaban gogo ya ce, ita dan ya bata ai ba laifi ba ne, dama ai zai bata din tunda auren ta zai yi, kuma yana da wadata. Yana da wadata, yana da su, ba komai ba ne, amma ni dai gaskiya ina nazari akan yi mata kayan ɗakin nan da suka ce za su yi da kuma kuɗin da aka aiko min da shi. Gogo ta ce, to mana abin da ka yanke a shi kenan, in ka ga ba za ka karɓa ba sai a mayar, saboda kar nan gaba abin ya zo ya taɓa rayuwar aurenta. In kuma za a karɓa din shi kenan, ai alkhairi ne. Abu ya ce, zan yi tunani a hakan, Allah ya nuna mana lokacin. Ta amsa da amin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.